Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Kwantan Bauna, wallafar Nana Halima. Duk abin da kuke aikatawa ya zo kunne na, Sadiya. Duk yanda kuke da Rabi'a, ta ɗauki aminci da amana ta baki tun kuna makarantar sakandare a Kano kuke tare, amma ki rasa abin da zaki saka mata sai da cuta. Cutar ma kuma wai kisa. Sadiya, yaushe kika zama yar ta'adda ban sani ba? Dadi ya faɗa da alamun ɓacin rai a tare da shi yana kallon mom. Mom tana kuka sosai tace, "Ambassador, ka tsaya na yi maka bayanin abin da ya faru." Ban yi hakan da dakatar da ita yayi ta hanyar faɗin, "Rufe min baki, domin baki da wani kalami da zaki faɗa min na amince, saboda tsabar son zuciyarki aminiyarki kike ƙoƙarin kashewa bayan kin raba ta da ɗan da ta haifa saboda wani banzan burinki na iska. Kin ɗora yarki a tafarkin zina da aure a kanta, tana zaman fasikanci da yayan mijinta, kuma duk kina sane kika yi shiru saboda cikar burinki." Mum ta ce, "Wallahi ban san ba Asad ba ne, bata faɗa min ba, ban san zaman fasikanci suke yi da Aliyu ba." "Babu abin da zaki faɗa ne yarda da shi, kin cutar da ni, kin kuma cutar da kanki da rayuwar yarki. Ba zan lamunta ba wallahi, ba zan iya ci gaba da zama da mata irin ki ba. Daga asibitin nan kar ki sake ki koma min gidana, ki je ku karata daga ke har yar taki da kuma dan shegin da ta haifa miki da aure a kanta. Wannan bakin zunubin ba zai zauna a gidana ba, domin wata rana kar fushin Allah ya shafe ni." Hankalin mum ya sake tashi, ta zube a ƙasa ta ce, "Kar ka yi min haka Daddy, wallahi dukkan abin da ya faru ba da son raina ba ne, ka tsaya in yi maka bayani." "Ni na tsaya na saurare ki? Har abada ba zan tsaya ba Sadiya, domin ban san me kika kunso kike so ki kashe ni ba ni ma. Dan tunda kika yi yunkurin kashe Rabi baki duba alakar ku ba, babu wanda zaki iya bari a duniya. Ga takardar sakin yarki nan an bani, sai ki je da ita ku karata, ko babu komai tarihi ya kafa a kanta wanda ba za a manta da shi ba a duniya. Mace ta farko da ta yi zina da yayan mijinta yarki ce. Mace ta farko da ta so kashe mijinta saboda kar ta rabu da yayan mijin nata ita ma yarki ce. Sannan mace ta farko da sarki guda shugaban al'umma ya fara sakinta. Kar ki sake ki dawo min gida, ba zan iya zama da ke da kuma yarki ba." Ya faɗa yana cilla mata takardar hannunsa. Har ya juya zai tafi ya ga Iman na kuka sosai, ya damƙo hannunta ya ce, "Mu je, kar ke mata lalata min ke da bakar zuciyarta." Ya faɗa yana jan hannun Iman suka bar wajen. Tana kuka sosai, mum tana kuka. Zubewa mama ta yi a ƙasa tana kuka sosai mai tsuma zuciya, mai cike da tarin da na sani da nadamar dukkan abin da ta aikata, domin gashi ya ƙare a kanta da yarta. Da sauri mum ta juya tana kallon Jidda, jin muryarta. Kallon da take yi ita ma tana kallon ta. Shafa cikin ta tayi ta sake kallon mum ta ce, "Mum, ina ciki na?" Mum ta miƙe ta taso ta zo kusa da ita ba tare da tunanin komai ba. Ta cakumi wuyan Jidda tana girgiza ta kafin ta cire hannu ta tsinka mata mari tana faɗin, "Jidda, kin cuce ni, kin gama da ni. Me na yi miki da kika zaɓi ki yi min irin wannan hukuncin? Me na yi miki da kike ƙoƙarin saka zuciyata ta buga? Eh Jidda?" Jidda ta sake fashewa da sabon kuka duk da ciwon da yake tare da ita ta ce, "Mom, ba laifina ba ne, laifinki ne mom. Ke ce kika ɗora ni akan hanyar aikata dukkan abin da na aikata. Ba na son barin gidan sarauta, ba na son a daina kira na matar sarki. Shi yasa na amince da Aliyu tun farkon kai ni gidan a matsayin matar Asad. Ban san wannan ranar za ta zo ba, da na kashe kaina kafin zuwanta." "Ko baki kashe kanki ba, ni zan kashe ki Jidda. Na tsane ki wallahi. Ba na son ganin ki dan kin aikata zanubin da ban taba ganin wanda ya aikata shi ido da ido ba sai ke." Jidda ta tashi zaune da kyar tana cije baki ta ce, "Da nace a kashe Aliyu, da an kashe shi duk wannan da bata zo ba. A lokacin in nace miki a kashe Aliyu, Asad nake nufi, domin mun yi agreement da Aliyu akan ba zan sake kiran sunansa Aliyu ba sai dai Asad. Shi kuma Asad na ce masa Aliyu. Mom, duka laifinki ne, da baki dora ni akan cuta ba da yanzu ina tare da mijina Asad. Ke kika koya min son kai, ke kika koya min kisa, kuma ke kika koya min dukkan abin da na aikata a wajen ki na koya." A haukace mom ta yo kanta ta fara dukan ta ko ina. Nurses ne suka shigo a guje aka ƙwace mom, amma tuni Jidda ta suma. Ita ma mom din baya ta yi ta zube a ƙasa, suka ɗauke ta aka shiga bata taimakon gaggawa, haka ma Jidda. Washe gari ta kama ran Litinin, an gabatar da zaman fada mai aji wanda Asad ya gabatar da zafafan hukuncin da ya yanke wanda zai sake farfado da martabar masarautarsa. Duk wani abu da yake yi ba daidai ba an dakatar da shi, an sake ɗora masarautar akan tafarkin addinin Musulunci da kuma kyawawan ayyuka masu kyau da tsari. Ranar kowa sai da Asad ya burge shi, domin yanda yake maganar ma abin burgewa ne, balle kuma hukuncin da ya yanke akan komai, ya tsara komai yanda ya kamata. Bayan an tashi daga zaman fada, asibitin da mama take kwance ya wuce. Ana tafiya ana jiniya, mota huɗu a gaba, sannan wacce yake ciki sai huɗu a baya, ana ta gudu akan titi. Duk.
Duka ƙofar ɗakin suka tsaya, shi da Suhail ne suka shiga ciki. Tunda ya hango mama sai gabansa ya faɗi, ganin ta dai tana nan yanda ya barta a jiya. Suhaima ya kalla ya ga ta rame lokaci ɗaya, ta yi duhu, idanuwanta sun faɗa. Ya kalle ta ya ce, "Suhaima, me yasa ba kya jin magana?" Ta rausayar da kanta don ta gaji da yin kuka ta ce, "Na kasa bacci ne." Ya farzar da iska a bakinsa ya ce, "Mama bata farka ba?" Kai ta ɗaga alamun eh. Ya girgiza kansa ya kalli Suhail kamar ya san me yake nufi, sai ya tashi ya fita. Jim kaɗan sai gashi da doctor sun shigo. Dr. Yasar ne ya gyara tsayuwa ya ce, "Barka da zuwa, ranka ya daɗe." Asad bai amsa ba ya ce, "Ya jikin mama?" Ya sake saukar da murya cikin girmamawa ya ce, "Ranka ya daɗe, jinin mama ne ya hau sosai, sannan zuciyar mama tana bugawa da sauri, har muna expecting heart attack ya kama mama, amma ba mu yi confirming ba. Akwai firgici sosai a tattare da mama, dalilin da ya saka har yanzu jinin ta bai yi daidai ba kenan. Har yanzu zuciyar mama a firgice take." Asad ya sauke numfashi ya kalle shi, sannan ya kalli Suhaima. Doctor ma ya kalli Suhaima ya ce, "Allah ya kara maka lafiya." Ita ma Suhaima akwai firgici a tattare da ita. Hakan ne ya haifar mata da zazzaɓi, amma ta ki zama a yi mata treatment. Asad ya kalle ta, ya kalli doctor din, sai ya kalli Suhail. Ganin kallon sai ya ce, "A yi mata yanzu doctor, duk abin da ya kamata a yi. Sannan zuwa yaushe mama za ta farka?" Doctor ya ce, "Insha Allah zuwa gobe za ta farfado. Muna so BP din nata ne yayi ƙasa kafin allurar ta sake ta." Suhail ya ce, "A yi dukkan abin da ya kamata doctor. Insha Allah ranka ya daɗe." Asad addu'a ya yi wa mama sosai kafin a kawo gado a kwantar da Suhaima a kai. Aka saka mata ruwa a gabansa, bacci ya ɗauke ta. Security aka ƙaro mace mai uniform aka ajiye ta domin kulawa da mama. Aka saka maza guda biyu a bakin ƙofa, sannan ya ba da umarnin kowane ne ya zo kar a bar shi shiga. Suka amsa da girmamawa, sannan suka fito suka koma gida. Yanda Waziri yake kuka sai ka ɗauka ƙaramin yaro ne, har majina ce take zuba daga hancinsa. Matarsa na tsaye a kansa ita ma cikin kuka da tashin hankali tana faɗin, "Na rantse da Allah sai ka faɗa min matsafan da ka bawa ‘ya'yana suka tsafe akan san mulkin ka na banza da wofi. Wallahi ba zan bar maganar nan ba, zan kai ta gaba wajen human right domin su kwatar min haƙƙina." Kuka sosai yake yi, zuciyarsa tana bugawa. Yayi tare yana dukan ƙirjinsa, kana ya ɗago jajayen idanuwansa ya kalle ta, muryarsa har rawa take yi ya ce, "Yanzu ni kike kalla kike sanar da ni na kai ‘ya'yana an yi tsafi da su?" Ta kalle shi ta ce, "Na faɗa, ai na san zaka iya ne akan san mulkin ka, babu abin da ba za ka iya aikatawa ba. Ko ka saka a dawo min da ‘ya'yana ko na kai ka ƙara." Ta faɗa tana fashewa da sabon kuka ta zube a wajen. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai cona ni Yahuza, kai cona da masu hali irin nawa na san duniya da ƙoƙarin ganin bayan wani. Yanzu mai gari ya waya a gare ni, na rasa ‘ya'yana har guda biyu akan abin da ba addini ba. Ya faɗa yana rufe fuskarsa yana kuka mai tsuma zuciya. Ban amince da wannan jawabin naka ba, wallahi Allah sai an karɓar min haƙƙina, sai an saka min abin da kai min ni da ‘ya'yana. Ba zan amince ba, wallahi azim ba zan bar maganar nan ba, ka ji ma na rantse. Jira nake a share makoki in kai maganar gaban hukuma. Tana faɗa ta tashi ta fita, bai iya kallon ta ba ya ci gaba da kukansa. Bai daina kukan ba dan kukan daga zuciyarsa yake zuwa, shi yasa hawayen idanuwansa suka ki tsayawa. Kuka yake sosai, kana kallon sa kasan yana cikin raɗaɗin zuciya da tashin hankali. Ya jima a haka kansa yana sarawa, yana yi masa ciwo, ya kwanta yana kallon sama. Assalamu alaikum, ranka ya daɗe, an yi baƙi daga Kano. Wani dogari ya faɗa daga bakin ƙofa, bai iya ɗagowa ya kalle shi ba, da hannu ya yi masa alama da ya je. Ya juya ya tafi, ya jima kafin ya tashi ya shiga ban ɗaki, ya wanke fuskarsa ya fito, sai da ya zo gab da mutanen da suka zo masa gaisuwa, jiri ya kwashe shi, nan take ya zube a wajen asume. Falo na musamman suke a zaune, Asad ya kalli mahaifinsa, muryarsa a sanye ya ce, "Abba, ina neman alfarma." Mai martaba ya ajiye abin da yake hannunsa ya kalle shi ya ce, "Ina jinka." Ranka ya daɗe, alfarma nake nema a madadin mama. Ina roƙon mahaifina da ya yafe mata kusakuran da ta aikata a baya. Tana jin jiki sosai. Yanzu daga can nake, har yanzu bata san inda kanta yake ba. Mai martaba ya yi murmushi ya ce, "Asad, babu kai a cikin maganar da ke tsakanina da mahaifiyarka. Ina so ta yi nadamar dukkan abin da ta aikata da wanda take son aikatawa wannan abin ya faru. Ina so ta yi nadamar abubuwa da yawa, ta wanke zuciyarta, duka halayenta marasa kyau ta ajiye sa gefe." Asad ya yi shiru har Abba ya kai ƙarshe kafin ya ce, "A duba dai Abba." Ai kaɗan ta fara gani Asad, abin da ta aikata ko haƙƙin matar Karauda ba zai bar ta ba, balle haƙƙin sauran mutane. Ni sai ka tuna min ma batun matar taka, jibi za a yi bikin dawowar ta gidan nan fa. Shugaba guda ba zai iya zauna a gidan nan babu mata ba. Asad ya yi shiru bai ce komai ba. Mai martaba ya ce, "Mun yi magana da mahaifinta ɗazu, sun san Da batun dawowar ta jibi, an gama gyara ɓangaren da za ta zauna, komai an tanadar mata. Ita kawai ake jira ta dawo don cikar martabarka. Asad ya girgiza kai alamun gamsuwa kafin ya ce, Allah ya taimake ka, ba a ce komai akan mama ba. Yayi yar dariya ya ce, wato hankalinka yana kan mamanka ba matarka ba ko? Zan je na ga yanayin jikin nata. Kawunka ma an sanar da ni ɗazu a wajen zaman makoki ya yanke jiki ya faɗi an kai shi asibiti. Asad ya girgiza kai ya ce, ina godiya mai martaba, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya bashi lafiya shi ma. Ya amsa da amin kafin Asad ya ce, Abba Aliyu. Mai martaba ya ce, zai samu lafiya insha Allah, ka kwantar da hankalinka, sai a hankali komai zai wuce. Kun haɗu da Haidar ne? Ya daga kai alamun eh, ya ce akan hanyar mu ta dawowa daga wajen mama jiya muka haɗu. Kar hankalinka ya tashi akan dukkan abin da zai ce, yana neman hanyar da zai fusata ka ne, shi yasa zai faɗa maka maganar da ranka zai ɓaci. Ka kwantar da hankalinka, babu abin da zai faru. Daga nan suka ci gaba da tattaunawa akan lamarin gidan ciki da wajensa. Da daddare Asad ya kira Suhail, bayan ya ɗauka ya sanar da shi yana neman sa. Babu jimawa kuwa ya bayyana a falon. Asad ya bashi umarnin zuwa sama, ya hawo ya same shi a tsaye ya ce, Suhail, za mu je wajen mama, bana so kowa ya san za mu fita, ina nufin ni da kai kawai. Suhail ya ce, amma ranka ya daɗe, fita babu jami'an tsaro akwai ganganci duba da yanayin da ake ciki yanzu. Asad ya ce, haka nake so. Suhail zai yi magana ya ɗaga masa hannu, dole ya yi shiru ya ce, Allah ya huci zuciyarka. Ya faɗa yana komawa ƙasa, shi ma ya sauko ƙasa, ya zo da motar har ƙofar ɓangaren sa, ya shiga bayan motar suka fita. Yanda suka bar ta ɗazu haka suka kuma ganin mama, sai dai Suhaima ta ji sauƙi, ita ta samu kuzari. Ya umarci Suhail da ya bar shi a nan ya je ya siyo wa Suhaima abin da za ta ci da abin da za ta sha, ya dawo ya same shi. Basu jima sosai ba suka baro asibitin. Suna tafiya akan titi, Asad bai ce komai ba, ya zuba wa titi idanu kawai ba tare da yayi magana ba. Shi kaɗai ya san abin da ke zuciyarsa. Abin da ya gani shine ya firgita shi. Ya kalli Suhail ya yi masa alama da ya tsaya, ya ja ya tsaya yana kallon gefe inda yake kallon abin da yake haddasa masa bugun zuciya. Rauda ce a tsaye a wajen mai sayar da kayan marmari, hannunta riƙe da leda, da alama ta gama siyayya ne, tana bashi kuɗi. Ransa ya ji yayi mugun ɓaci, ya zuba mata idanu kawai yana kallonta, ya saukar da glass ɗin ƙasa, kasancewar akwai duhu a wajen ba kowa ne zai gane shi ba. Suhail ganin abin da yake kalla sai shi ma ya kalli wajen, ya ganta sanye da dogon hijabi har ƙasa, fuskar ta a buɗe, tana ƙoƙarin tsallaka titi. Titin ta tsallaka ta tsaya tana yatsuna fuska, alamun gajiya a tattare da ita, tana kallon titi. Suhail ya kalla bai yi magana ba, sai ya juya kan motar ya je daidai inda take ya tsaya, amma ba su sauke glass ba. Karamin tsaki ta ja ta yi gaba tana sake kallon hanya. Suhail ya sake yin gaba ya sauke glass ɗin. Lokacin ta juyo, take idanunta ya haɗu da na Asad. Gabanta ne yayi mugun faɗuwa ganin wanda suka haɗa idanu. Ta sauke ido a ƙasa bata motsa ba, shi kuma bai daina kallon ta ba da alamun ɓacin rai a tare da shi. Suhail ne ya fito daga motar ya buɗe mata baya, da hannu yayi mata alamar ta shiga kafin ya ce, ranki ya daɗe, bismillah. Ba musu ta shiga, ya kulle musu ƙofar, ya tsaya a bakin motar ba tare da ya koma ba. Shiru, babu wanda ya yi magana cikin su. Ita shi yake kallo cikin tsantsar ɓacin rai takaicin abin da ya gani. Dago kai ta yi ta kalle shi, suka haɗa idanu, ta sunkuyar da kai ƙasa, ta sosa kanta kaɗan kana ta ce, barka da dare. Banza ya yi mata yana kallonta ba tare da ya bata amsa ba, sai tamke fuska da yayi yana hararta. Kusan minti 2 suna haka kafin ya ce, daga ina kike? Ta ɗago ta kalle shi ta shagwabe fuska ta ce, na rako yaya Ummi titi ne. Da izinin wa? A sama ta ji maganar, ta ɗago ta kalle shi, ta ga tamkar bai taɓa yin dariya a duniya ba, sai ta ji tsoro ya mamaye mata zuciya, ta ce, babu kowa. Ya sauke numfashi ya jingina da kujerar yana kallonta, ji yake tamkar ya tsinka mata mari saboda yawan haushinta da yake cikin zuciyarsa. Ya ɗauki sakanni bai ce komai ba kafin ya ce, zaman kanki kike yi kenan? Gajiya ta yi da bashi amsa cikin kosawa ta ce, a'a. Kai ya girgiza ya kalli titi kafin ya ce, shine kika tsaya bakin titi kina sayayyar banza da wofi? Kanta ta kawar gefe domin ba za ta bashi amsa ba ita ma, sai dai yayi dukkan abin da zai iya. Yanda yake jin haushinta ita ma nasa haushin take ji sosai, bai kuma isa ya juya ta ba. Ganin ta juyar da kai gefe bata bashi amsa ba, ita ma ta kuma ɗaure fuska, sai ya share ta. Ransa ya sake ɓaci, bai kuma kallanta ba. Ya kira numban Suhail, yana ganin kiran ya shigo motar, kai tsaye gidan Sarauda ya nufa. Babu wanda yake magana a lokacin da yake babu tafiya sosai. Lokaci ɗaya aka zo gidan Sarauda, ya tsaya ya buɗe motar ya fita, ya sake barin su. Buɗe motar za ta yi ta ji an saka lock, ta koma ta zauna tana kallon gidan nasu da yake tar da haske tamkar ba dare ba. Mota ce ta tsaya a ƙofar gidan. Rahama ta fito daga gaban motar, Anas ya fito shi ma yana yi mata magana. Kafin Rahama ta shiga ciki ta bar shi a wajen a tsaye. A tare Rauda da Asad suka kalli juna. Ta sake kallon Anas da yake tsaye, ta sauke numfashi kafin ta ce, ka buɗe min motar zan shiga gida.
In motar da suke ciki ta amsa, tabbas shi ma ya amsa. Yayi mata banza, ita yake kallo ba wani wajen yake kallo ba. Zuciyarsa kamar ana bulbula mata kananzir. Ganin ana tsatsaye a ƙofar gidansu, kamar ta yi kuka saboda takaici. Ta ce, "Ka buɗe min mana." Nan ma bai yi mata magana ba. Ta kalle shi idanunta ya tare da hawaye, amma ba ita yake kallo ba gaba ɗaya. Ita ma banza ta yi ta juya, hawaye ya sako mata, ta girgiza kai tana cije bakinta don ta san babu abin da za ta iya. Kusan minti 2 suna a haka kafin ta juyo ta kalle shi ta ce, "Ka buɗe min, zan shiga gida, bacci nake ji." Ta faɗa cikin muryar kuka tana kallon sa. Jiyo waye ya kalle ta, ya ɗaga girarsa sama ya taɓe bakinsa, ya sake mayar da kallonsa daga wajen gidan. Ganin kiran mai martaba yana shigowa ya saka shi kallon ta ya ce, "In kika sake kika kula wancan sai ranki ya ɓaci." Ya faɗa yana danna lock ɗin ya buɗe ta fita daga motar bayan ta ɗauki ledar kayanta. Yana kallon ta har ta je kusa da Anas ɗin, sai ya ga ta yi saurin shiga gida ba tare ta tsaya ba. Sai a sannan ne ya ɗauke ido daga kan gidan. Suhail ya shigo suka tafi, bai san ita ma ba ta son haɗa idanu da shi ba domin kunyarsa take ji. Akan hanyar ta tafiya Suhail ya ce, "Ranka ya daɗe, zan iya yin magana?" Abin da ya farta kenan yana danna wayarsa. Suhail ya ce, "A yi haƙuri, zan shiga abin da bai shafe ni ba, amma ranka ya daɗe, bai kamata a dinga barin Fulani tana fita ita kaɗai ba. Akwai tarin makiya da suke nufin kawo mata hari, ko a mutanen gari 'yan unguwa akwai wanda baya ƙaunarta, wanda yake neman hanyar cutar da ita. Barinta tana fita ita kaɗai akwai matsala. Allah ya taimake ka. Ba wai zan koya mai martaba abin da zai yi ba ne, amma yana da kyau a ce tana da personal driver wanda aka amince da shi kafin ta dawo gidan sarauta." Asad yana jin sa ya san kuma gaskiya ya faɗa masa. Ya girgiza kansa alamun gamsuwa amma bai yi magana ba. Daga nan bai sake yin magana ba, shi ma suka ci gaba da tafiya. A ɓangaren Rauda, rai a ɓace ta shiga falon Umma, ta samu Rahama a zaune suna gaisawa da Umma. Ganin ta sai ta dan saki rai. Rahama ta miƙe ta rungume ta tana dariya ta ce, "Yanzu nake tambayar ki ai, duk da fushi nake yi da ke Anti Rauda, har yanzu baki je inda nake ba." Rauda ta yi murmushi ta ce, "Banda son yawo Rahama, ina ke ina fitowa yanzu?" Umma ta ce, "Ni ma dai haka nace Rauda, amma dai baki kyauta ba da baki je ba." Rauda ta zauna kafin ta ce, "Allah zan zo." Rahama ta ce, "To ya zan yi, ina nan ina jira, bari na shiga wajen inna." Ta faɗa tana fita. Rauda ta bi ta da kallo ganin ta yi haske har ƙiba ta yi. Ta juyo da kallonta ga Umma, ita ma ita take kallo. Umma ta ce, "Ina kika je kika daɗe daga rakiya haka?" Rauda ta fito da ledar gefenta ta ce, "Wallahi masu kayan marmari na gani a gefen titi na tsaya na siya." Ta faɗa tana ɗaukar apple guda ɗaya ta fara ci. Umma ta ce, "Ba kya jin magana Rauda, ina ke ina tsayawa akan titi kina siyayya? Kin manta matsayin da Allah ya baki ne ko kin manta abubuwan da aka faɗa a gaban ki? Ke kanki kin san baki wuce a nemi kashe ki a wannan yanayin ba." Rauda ta sauke numfashi ta ce, "Sha'awa suka bani wallahi, shi yasa na tsaya." Umma ta ce, "Wannan ba dalili ba ne, ba gurin da zaki dinga tsayawa siyayya ba ne malama. Ki nutsu ki fuskanci abin da yake tunkaro ki, domin ko jibi jibin nan ake zancen komawar ki gidan sarautan." Rauda ta tsaya da cin apple ɗin da take yi, ta waro idanu waje ta ce, "Wace jibin kuma Umma?" Umma ta ce, "Juma'a mana." Ta dafe ƙirji ta ce, "Kuma Umma sai kuka amince?" Umma ta bi ta da kallo ta ce, "To sai mu ce a'a, daman ba ranar muke jira ta zo ba ki koma gidanki ke ma a daina yi miki kallon bazawara." Rauda idan ta ya ciko da hawaye ta ce, "Amma Umma, jibi ai yayi kusa, kamar wata yar tsana za a ce wai jibi zan koma." Umma ta bi ta da kallo kafin ta ce, "Ke zaman gidan bai ishe ki ba kenan ko?" Rauda ta yi shiru ta sunkuyar da kanta ƙasa. Umma ta ce, "In ke bai ishe ki ba, ni ya ishe ni Rauda, ba wai dan bana son ki ba, sai dai kin wuce zaman gida, zaman miji shine ya dace da ke. A unguwa da ƴan uwa ana ta yawo da ke a baki, ba kya jin tsoron bakin mutane? Wanda suka san shi ɗin mijinki ne sun sani, domin ni babu wanda zan faɗa wa komawarki, daga ke sai ƴan uwanki. A yi komai a gama kawai, Allah ya sa ki shiga a sa'a, ya ɗora ki akan dukkan makiyanki da namijinki, ya ba ku zaman lafiya mai ɗorewa." Rauda ta sauke ajiyar numfashi bata ce komai ba, ta tashi ta shiga ɗaki ta bar kayan marmarin a wajen don ji ta yi gaba ɗaya sun fita a ranta. Ɗaki ta shiga ta cire hijabin jikinta ta cillar a gefe ta ce, "Aikin banza, bai san neman haushinsa nake ji ba zai dinga wulaƙanta ni, wai shi a lallai ga shugaban al'umma, aikin banza aikin wofi, ni gaba ɗaya haushi yake bani ma wallahi, ya cika nuna isa." Zama ta yi a gefen gado tana tunani kafin ta ja tsaki ta tashi ta shiga ban ɗaki ranta a jagule. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
So ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.